Kai cona, kai cona, kai cona. Mai ciniki shi ke da riba, mugun nufi shi ne uku ba. Mai guziri ba za ya kuka ba, in kai kuskure sai ka tuba. Zuciya mugun nama ita ce take jan azaba. To ashe sama na da nisa ji.
Dakta.
Dakta.
Dakta Mamman.
Ka zo kuma gashi zan fita.
Wallahi tallahi ai cewa ne dole in biyo ka. I'm very very sorry for what happened to you in my house. Ina baka haƙuri akan abin da ya faru da kai a gidana. Ban ji daɗi ba wallahi. Dalilin haka ne yasa na ci dole sai na zo na same ka har pharmacy ɗinka. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi I was not happy.
Karka damu.
I'm very sorry dan Allah.
Karka damu.
Ba daɗi, ban ji daɗi ba wallahi.
Ai na yi expecting fiye da haka ba.
Gaskiya ne.
Karka damu, kar ka ɗau wannan a matsayin komai.
To amma ita Amina ai ya kamata ta san kai waye a gona, tunda ta san kai abokina ne kuma very good intimate friend of mine. Ta san duk al'amuran mu tare muke. Ta san kuma rayuwar mu kusan mun taso tare ne, kuma ta san at the same time office ɗin mu ɗaya, aikin mu ɗaya, duk abin da muka karanta doctor likitoci ne. Kuma ta san sana'ar mu ɗaya ce. Kuma idan na ɗauko ta, in na ɗauko ka na kawo ka gidana, menene ɓatancin da ba za ta tsaya ta saurare ka ba ko kuma ta ji maganar ka? Ni ban ji daɗin abin da ta yi maka ba gaskiya, har ga Allah ba zan ɓoye maka ba.
Ba problem fa, ba problem. Sai dai akwai abu ɗaya da nake so in gaya maka akan Amina. Gaskiya kishinta yayi yawa. Kishinta yayi yawa domin Amina babu abin da ba za ta iya yi akan kishinka ba. Kuma ina so ka san da sani, ka sani cewa Amina za ta iya kashe mutum a kanka.
Gaskiya ne.
Za ta iya kashe mutum a kanka.
Gaskiya ne.
Eh, kuma baka tunanin cewar idan ka yo amaryar nan ka fita ka bar su tare da Amina me zai faru? Me zai faru? Babu abin da ba zai iya faruwa ba.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka ya kamata ka ja mata kunne. Ka ja mata kunne ta san me take yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, kullum baka da kwanciyar hankali?
Kuma haga wannan sai yanda Allah yi in haka ne kaga ku dole in ɗauki mataki mai ƙarfi akai. Ba daɗi.
Haba dakto, ka manta mace ne?
I'm not happy.
Ka manta mace ne?
Gaskiya ne.
Babu abin da ba za ta iya yi ba akan kishi. Ni fa abokinka ne kawai. To ka sani ɗan uwanka na jini ma in dai zai shiga wannan al'amarin za ta yi masa fiye da yadda ta yi.
Don haka ni a tunanina dama yanzu zan je office ne, akwai wasu items da zan ɗauko. Idan Allah ya kai mu gobe akwai wata very good intimate friend of her, ana ce mata Maryam. Zan same ta in gaya mata duk al'amuran da suke faruwa tun na ga suna da ƙwaƙƙwaran rafo. Su gaya mata da abubuwan da yake faruwa akan dan Allah dan Annabi. Kada ta ji da wai ta je ta ba ta shawara akan irin yanayin rayuwar da take muke zama da ita akwai matsala.
Amma a tunanina dakta, kana ganin akwai wadda Amina za ta iya saurara akan wannan batun?
To, na ga dai kaga wata ce kuma suna da ƙwaƙƙwarar dangantakar alaƙa, ba mamaki ta aminta da ita, kuma ka san shi akan gwada abu. Ya ci ne.
To amma ka kwana da shiri domin in har ta je wajen Amina to ka san za ta biyo ka asibiti.
Hafsat, wannan abubuwan su ne duk abubuwan da suke faruwa da ni a gida wanda na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Dalilin haka ne na ga babu wanda ya kamata in samu in fara sanar da shi matsalata da ya wuce ki. Na farko dai ko ba komai Amina ‘yar uwarki ce, kina da ƙwaƙƙwarar dangantakar alaƙa da ita. Kuma na san kin san yaya Amina take. Kuma ke ce za ki iya ba wa Amina shawara akan irin yanayin zamantakewar rayuwa aure tsakanin da ita. Don haka nake neman alfarmaki dan Allah dan Annabi ki taimaka min a je a samu Amina, a yi mata huɗu ba, a ja hankalinta, a yi mata wa'azi ta yadda za ta nutsu ta shiga taitayinta, ta san cewa ba aure ba wasa ba ne, aure ibada ne, aure wani abu ne wanda yake ƙullalle wanda idan aka yi wasa da shi ya subuce ba lallai ba ne ta ƙara samun biyan buƙatar ta kamar yadda muke zaune. Ina neman wani alfarma a gunki.
Haka ne, Dakta. Dakta Kabir.
Na'am.
Na ji maganganunka. Amma ka san cewa in dai ita dai Amina in dai akan kishi ne, to gaskiya babu wani kwanciyar hankali ko jin daɗin rayuwa a tattare da ita. Amma duk da haka ba zai gagara ba.
Zan je in samu wata aminiyarta.
Na.
Zan same ta, za ta je ta tunkare ta, za ta yi mata magana. Insha Allah.
Hafsat, ba ke ba kuma?
Zan je, amma ina son ɗan haɗa kai da ita ne.
To yayi.
Saboda zan fi samun nasara haka. Saboda komai tare suke yin su. Insha Allah zan yi iyayi na in ga abin ya kankama, ya yi settling.
Wallahi baki san da nake ji ba, ba daɗi.
Na sani, dan Allah da Kabir ka yi haƙuri. Dan Allah dakta ka yi haƙuri. Ka san sha'anin mata sai haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda komai zai daidai.
Shikenan. Ita Aminan ta ce sunanta?
Sunanta Maryam.
Okay, Maryam. Eh, na san Maryam, ƙwarai kuwa.
Eh.
Abokiyar ta ce sosai, suna da ƙwaƙwarar dangantakar alaƙa.
Sosai ma kuwa. Ina jin maganarta.
Ba matsala. Yayi.
Shikenan.
Shikenan. Na gode. Wallahi dalilin da ya sa kenan ce baran zo wajen aikin ki. Dan in gaya miki abubuwan nan.
Ba matsala. Na gode.
Shikenan. Sai na ji ki.
To, a ƙara haƙuri.
Allah ya kiyaye.
To, ka gaida gida.
Sai mun yi wa. To madalla.
Kin ga Maryam, san da zuwa ya gida. An zo lafiya? Wallahi tun ɗan suke nake jira. Anguwa za ni.
Gaskiya ƙawata, bana jin daɗin abin da ke faruwa a nan gidan naki. Kabir ya same ni ya gaya min duk irin abin da kike masa.
Gaskiya ne.
Ba kya masa abinci, sharan gidan ma kin daina yi. Yan uwansa ko sun zo ba kya kula su, haka nan ma abokanansa. Me yake faruwa ne? Amina, kishiya abokiyar zama ce ba abokiyar faɗa ba.
To, sannu uwar Kabir.
A'a, ai ba maganar uwar Kabir ba ne ba.
To ina jin ki.
Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta auren mata huɗu.
Dakata, dakata Maryam. Kin ga ba dan ina kallon mutuncin ki ba, wallahi da sai na miki rashin mutunci. Idan ke ma kina bin bayan su, so kike a kama ta gidan nan ko? Ni in zama bola ko? To wallahi ba zai yi ba. In kin ce ke bayan su zaki bi, ku je can ku karata. Amma wallahi, sun matallahi, ba na raba ɗayan biyu. Idan kuka masa sai an yi auren nan, za a yi. Amma ko auren ta zama gawa, ko shi mijin ya zama gawa. Ba abin da ya shafe ni. Wannan ai rashin mutunci ne. Duk me kina ƙawata kuma da ki zo kina ce kaza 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 kina bakin ɗinsa. Yaushe ma kika san shi? Dalilin fa kika san shi fa. Shikenan eh, ni kullun kenan ni ce kullun za a dinga ɗora mu rashin gaskiya ko?
Ni dai gaskiya nake gaya miki, ji tsoron Allah Amina.
Kin ga idan kuka matsa wallahi sai an yi auren nan, za a yi auren nan, amma ba na raba ɗaya cikin biyu. Ko amaryar ko mijin, wallahi tallahi sai na yi kisa. Duk ba zan bar su lafiya ba. Idan ita bata mutu ba wallahi shi sai ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ce ba 'yar musulma ba?
Ni musulma ce ta gaske gaba da baya wallahi.
A haka kuma kike magana haka?
Kwarai kuwa, amma yanci nan ya tashi wallahi sai na karɓe shi wallahi. To idan kuka kun ga kin ga tunda sun je sun zugo ki wallahi tunda haka sai na je na musu danyen aiki irin tawa. Dan ni abun kunya gaba na bashi ba baya ba. Tun in na je ne rashin mutuncin ya sake kiran ki sake kora miki jawabi tunda ke uwarsa ce ke. Tunda ke uwarsa ce in na je na mishi rashin mutuncin sai ya sake kora miki jawabin ki zo ki mun faɗa kin ji ko? Bar ma ki.
Ni gaskiya nake gaya miki, amma tunda kin ce in bar miki gidanki, bari na tashi na tafi, ba faɗa ya kawo ni ba. Ya haƙuri, na tafi.
To eh, Umma ta gaida Aisha.
A Kabir,
Doctor.
shawarar dama da nake so in baka.
Eh.
Me yasa ba za ka dawo da ƙanwarka gidanka ba? Kaga in ya so duk wani girki da kake complain da sauran gyare-gyaren gida kaga ka huce kenan.
Wallahi dakta, kamar ka san abin da yake raina kenan. Na yi wannan tunanin. A tunanina ma kawai kai tsaye in buga waya tun last week in ce yarinyar nan ta dawo gidan. Amma ka san wannan azababbiyar. In na yi kamar haka sai in ji gabana yana faɗuwa. Sai in ji gabana yana faɗuwa kar in je in kawo ta in ƙara haɗa wani jagwal ɗin sabo. To amma yanzu wannan shawarar da ka bani zan yi amfani da ita. Ka gani? Dole ko tana so ko ba ta so, idan barkono za ta koma sai ta koma barkono. Amma wallahi a wannan satin zan sa kanwata ta baro gidanmu ta dawo nan gidana ta zauna. Ta ringa dafa min abinci, tana yi min shara, tana gyara min gadona ma. Ba laifi ba ne. Ra'ayina ne ko ba wanda ya sai hana ni.
Kai da ka bugi ƙirji, kai fa jarumi ne fa.
Haba. Malam, kullum kai kenan a cikin ɗaɗɗar. Kullum kai kenan a cikin ɗaɗɗar. Ba kwanciyar hankali, kawai daga abu ɗaya. Sai ka ciki kaɗai aka halitta a duniyar.
Shi ne dai mafita gaskiya.
Da akwai wasu mata da suka zo shekaran jiya. An musu aiki a wannan asibitin namu. So kuma ka san Dr. Abdullahi da ya musu aikin baya nan. Ya yi tafiya ya je Abuja. So ita wacce aka yi wa aikin, still yanzu an samu ruwa yana ɗan fita a cikin ɗinkin. So da Allah ban sani ba, ya kamata a ce one of us, ko ni ko kai ɗaya, ya je ya duba ta.
Ba problem. Yanzu in na fita zan je in duba ta. Zan ga me yayi causing ɗin. Duk yadda aka yi akwai abin da ta ci ko tana motsi da yawa ne.
Okay.
Eh, zan je in ganta.
To yayi. Yanzu ni abokina bara in je in kama ruwa dan nan gabaki ɗaya ɗaure nake.
A haba da Allah.
Yau dai gabaki ɗaya. Kacin kana ofis ne?
Eh, ina nan.
Yau dai a ofis ina kake yi gabaki ɗaya aikin naka ka aje shi.
Ai. Ai duk ɗaya ne. Eh, ina jin ka Alhaji. Na? Ayya, ayya. To Allah ya ƙara sauƙi. Ok, gobe kenan? A'a, ba zai yi ba, a bari dai sai goben. Sai su zo asibiti, ina nan. Eh, ba damuwa. Ba damuwa, Allah ya kai mu. Da safe.
Kin wofi. Yau kai algungumi ne, na san halinka. Munafunci nan ba zai fita daga cikin ka ba. Da yake ka saba ta. Ke kuma munafuka, tun da na hango ki a bakin supermarket na san cewa za ki iya. Da yake ke tsinanniya ce, ba ki da abin yi sai bin mazajen mutane. Munafukar ba munafukar, abin da muke a supermarket bai ishe ki ba ko? Bai ishe ki ba ko? A'a, yi da shiru, ban ɗakin kenan. Ba kada ta a cikin ofis ɗinka?
Banɗaki na je, kin san banɗakin ofis ina ya lalace. Slope ɗin da yana fitar da wari shi ne ce a gyara, shi ne ce bara in dawo wannan banɗakin sai na yi amfani da shi.
Haka ne, haka ne. Toilet ɗinka ya lalace, su ma nasu ya lalace, shi yasa kuka zo ku haɗu a baya ko? Eh?
To, wannan kuma da haka ta zo?
Ina za ka je? Ina za ka je? Za ka ki zauna nan. Duk munafurcin da kake na sani. To, tsaya ka ji. Menene sunan wanda kake suka kaka ba masa ya aura?
Ni ne munafiki?
Na faɗa munafiki. Ƙarya ne ne? Ko tsoron ka zan ji? Shi ma bana tsoron shi balle kai. Da Allah ya nemi gaya mun.
In ƙaƙaba masa Amina.
Ƙwarai kuwa.
Amina, babu ruwana a cikin wannan lamarin.
Au, ni kake cewa babu ruwarka? Saboda duk wani munafurcin ka ka riga da ka gama kullata, ai wallahi ƙarya kake wallahi, in ina na munafurcin kuma inda zai je. Ni yanzu zaka ban ko ba zaka bani ba?
Wannan ba hurumi na ba ne gaskiya.
Ok, to za ka gani mazuba ni da kai. Ba ka da nan mata? To bari mu gani. Idan na tara jama'a, idan na yi bayani abin da kama a ofis ɗin nan, za ka yi bayani.
A'a, a'a, a'a Amina, a'a Amina.
To ba, to ba.
Kar ki tara min mutane.
Kaga, me sunanta? Sannan wani anguwa take?
Duka?
Ƙwarai kuwa.
Kai Amina.
Za ka yi ko ba za ka yi ba?
0 is 0
0 is 0.
3 2 2 3 3 3 3 3.
Na saka. Na saka. Ya ka ban over?
Ki duba ki gani mana.
Kai, ka shiga hankalinka. Ba da wasa na zo wannan wajen ba.
Abokin mijinki ne ni fa.
Abokin miji? A'a, baban mijina ne, ina jin ka. Yauwa na saka nan, sannan kuma a wannan unguwa take, kuma menene sunanta?
Kina ɗaga min murya fa.
An ɗaga maka murya, shi ma ina ɗaga mashi murya balle kai. Waye ne ma kai tukunna? Kai? Ina magana kana magana? Sanin banza sanin wofi, in za ka gaya maka gaya mun ba ka gaya ban kama gaba ne.
Nan daidai masallacin nan take.
Eh.
Masallacin Juma'a na Rukayya sunanta.
Rukayya sunanta ko? Dama irin ku ne, ku ne munafukan, irin munafukan abokanan nan. Sai ku killace matan ku ɗaya kuna zuga abokanan ku su yi aure. An ki a auren matuƙar ina rayuwa wallahi ƙarya kake ka zuga shi aure tunda kai munafiki ne.
Kar ki sake cikin mana.
Na faɗa munafikin banza munafikin wofi, tsoron ka nake ji.
Ki ƙara gaya min.
An faɗa munafikin.
Hankali a wajen nan. Akwai matsala wallahi.
Ya kai, yaushe ka shigo?
Kamar yaya aka yi Kabiru? A gidanka ya fi ƙarfinka wallahi.
Ya na gamiya?
Kamar yaya kaga Amina ni kake ba ku haɗu da ita ba?
Na ganta ya akai.
To ta karɓi lambar Rukayya. Ka je ka san yadda za ka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai ka bata?
Ya aka yi na bata?
Ai da baka bata ba.
Kar fa ka bincike ni dalilin da yasa na bata. Namba ta yi na bata namba. Ka je can ku yi yadda za ku yi da ita. Gidanka ya fi ƙarfinka wallahi.
Ka haɗa jagwal, ka haɗa jagwal, ka haɗa jagwal, ai da baka bata ba. Ai ba ka da sai ka ci gaba sai ka ɗauke ta da hira har in dawo.
In ja ta da surutu da ka ganta me yasa baka tare ta ba?
Lillahi wa inna ilaihi.
Kamar zaki mai jin yunwa ba haka ta shigo mun nan wajen ba. Wai ba ku haɗu da ita ba ne?
Na ganta.
To me yasa kai baka tare ta ka ce me kika zo yi ba?
To kai, ka san kai ma ka san ba zan iya maka mata magana a yanzu ba.
Da ni ne zan iya mata.
Ni yanzu ina ta shiga ne.
Ka dan Allah ka rabu da ni. Ka rabu da ni. Aka ja a ci min mutunci a zubar min da mutunci.
Kaga. Ina zuwa.
Ma in ware kar ta dawo tunda na ga ba kai ne da ita ba.
Assalamu alaikum salam. Zauna mana.
Yaya ina yini?
Lafiya lau Aisha.
Na gaji.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau yaya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Yaya gani.
Na yi waya gida. Na ce a tura ki so ɗaya. Kin ƙi zuwa. Na ƙara waya da Umma na gaya mata ta tura ki. Bayan wayar da na yi wa Abba, na yi waya da Umma na ce ta tura ki. Still kin ƙi zuwa. Shi isa na ce a turo min ki, ki zo nan asibiti ki same ni. Aisha, me dalilin da ya sa ba kya so ki ci gidana? Me faru?
Yaya ba wani abu ba ne. Yaya kai ma ka san halin Anta Amina. Ita ce matsalata da ba na son na je gidanka.
Aisha, Aisha, ke yar uwata ce. Matata kuma matata ce. Kuma dangantakar alaƙata da ke na ƴan uwantaka ne a matsayin wanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuma matata ce. Wata ran zai iya kasance da cewa bana tare da ita, amma ke dole ina tare da ke tunda ke yar uwata ce. Don haka tunda na ce a tura ki ki je, ko ma me zai faru ai sai ki je din. Za mu ga yadda za mu yi mu kare wannan matsala. Don haka na yadda kin san matsalar matata saboda ita ne ba kya son zuwa. To yanzu daga nan wajen ga ƙafa ta ga take za mu tafi gida.
Iyakacin abu ɗaya nake so da kike sani. Duk abin da za ki ga Amina ta yi, ki kau da kanki. Ki nuna ma kwata-kwata baki gani ba. Duk surutun da za ta yi, ko duk tsiwa da za ta yi, ko duk wani abu da za ta yi na habaici ko wani magana, kada ki taɓa sa bakinki, ki batta, ki rabu da ita. Saboda daga lokacin da ta yi ta yi ta kika tanka, to a lokacin rigiman za ta ci gaba da harhawa. Amma in ta yi ta kika yi banza da ita, kika nuna ma ko in kula da ita, to ita da kanta za ta ga kamar kin mai da ita mahaukaciya ne, dole ta daina. Don haka abin da nake so da ki, ki bi duk umarnin da na gaya miki, kuma ki tabbatar da kin bi duk waɗannan abubuwan da na gaya miki, kar ki saba mu. Kin ji ko?
Na ji yaya.
Kin ji magana ta?
Na ji yaya.
Eh?
Na ji yaya.
Don haka daga nan za mu wuce gida tare da ki, kayanki zan yi waya. Zan gaya wa Umma a sami yaro a turo ya kawo miki. Idan ma babu yaro, ni gobe idan na fito ofis zan biya ta gidan, sai in ɗauko kayan ki gabaki ɗayan basa cikin boot ɗin motata, sai in mayar miki, sai in kai miki gidan.
Shikenan yaya, na ji insha Allah kuma zan yi amfani da umarnin da ka mun. In Allah ya so ya yarda ba zan taɓa tanka mata ba duk abin da za ta mun.
Shikenan. Bari in cike wannan fayil ɗin, akwai wanda zan ba magani zai zo zai ansa, to zan bar musu sai mu wuce. Amina, ga Aisha nan na kawo, za ta ci gaba da zama a cikin wannan gidan. Za ta ci gaba da yi min abinci, za kuma ta ci gaba da gyaran gida. Tana share duk abin da ya kamata da tsaftace wuraren da ya kamata a tsaftace. Magana nake kin yi banza da ni.
Dan Allah malam, kunne ne yake ji ko fuska? Dole sai na kalle ka, ai kunne ne yake jin magana.
Don haka za ta zauna a wannan gidan. Za ta ci gaba da yi mana ayyukan da ya kamata ta yi.
Kwarai kuwa, ai kanwata ka ta yi kama da 'yan aiki, za ta yi kalansu, ko in ce ta masaje da su, gaskiya ne. Za ta iya yin aiki ko a gidan nan.
Haba Anta Amina.
Kake magana, kake magana. Raba da ita.
Ke, rufe mun baki. Wanki nake aure ko ke nake aure? Ke a gidan nan muna da rules. Bari in gaya miki. Yawwa.
Wai me kike gaya min ne haka ne? Wannan wani irin magana ne wannan? Wannan fa kanwata ce. Uwar mu ɗaya fa uban mu ɗaya.
Awo. Saboda a gaban kanwarka za ka nuna kai ka isa da gidanka?
Tashi ki sama.
To wallahi ni baka isa da ni ba. Yawwa, in ce da gidan.
Ke Aisha.
Na'am yaya.
Tashi ki shiga. Zan zo nuna miki inda zaki zauna.
To ai bari in gaya maka. Wallahi idan baka janye maganan auren nan ba, duk mutanen duniya sai sun daina kallon mutuncinka. Duk sai na zubar da mutuncinka. Dama mutuncin nawa ya saura? Ai wallahi yanzu ma sauro zan babbarar da su wanda suka rage. Ai ko gaban waye sai na maka rashin mutunci.
Wai ban gane ba, me kike nufi? Ko kina nufin kanwatawa ma zan neme ta? Kanwatawa wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma kina nufin zan neme ta ne?
Ha? To ai to na kana ce wani kaza kaza, ita ma ya ta maida mun magana. Baka gaya mata inda gidan yake ba? Ko baka faɗa mata inda gidan yake ba?
You have a problem. Kayan ta ma ni zan je ɗauko kawo. Za ta shiga zama gida.
Wallahi dariya ma kake bani. Ai da auren zaka je ka ɗauko shi, wai kayan da ka ɗauko, to ina ma dama kaina take zaune? Ai ba kaina take zaune ba, ta zo gidan ta yi ta mana aiki kawai. Kai kuma rashin mutunci ya zo kanka in tafka maka shi. Duk ni ba zan ji kunyanta ba. Yawwa. Kawo ma na musu balle ita.